Su abin da ya ba mu mamaki, abin da ya ɗaga mana hankali, abin da ya sa muke mamaki game da wannan al'amari, shugaban ƙasa bai taɓa tashi ya je jihohinmu na arewa da ake kisa kullum ba gaira ba dalili ba. Wai shin su rayukan musulmi ba rayuka ba ne? Rayukan Kiristoci ne rayuka? What is happening? Me yake faruwa ne? Ka zo ka gani kwanan nan a jihar Niger, a wani gari da ake kira Kasuwar Daji, rana guda aka zo aka yanka sama da mutum 40 yankan rago. Kowa ya ga bidiyonsu, kowa ya ga hotunansu. Yanzu waɗannan rayukan ba su kai shugaban ƙasa ya tashi ya je ya jajanta ba al'umma ba? Me yasa ba su kai ba? Ko dan muna musulmi, ko saboda musulmi ne aka yi ma wannan kisa? Still a Niger din, bayan an yi wannan, haka aka kuma zuwa Boko Haram suka shigo suka kashe kusan mutum 150 da wani abu, duka a jihar Niger. Ka dawo irin kisan da aka yi ake yi mana yau a jihar Zamfara, wadda kullum sai an kashe mutum 20, 30, 40, 50 a tashi gari guda ma. Wannan bai kai shugaban ƙasa ya tashi ya sauka a jihar Zamfara ya jajanta ma mutanen Zamfara ba? Ko rayukan mutanen Zamfara su ba rayuka ba ne? Mutum 20 na Filato su ne rayuka? Ko kuwa dan mutanen Zamfara suna musulmi ya sa ba su cancanci a je a jajanta musu ba? Wai what is happening in Muslim Muslim government? Me yake faruwa? Ba mu gane karatun ba. Ka zo ka ga kwanan nan a Maiduguri da 'yan Boko Haram kafin su shigo sai da suka sanar, suka saka bama-bamai a kasuwanni da masallatai, su karkashe ɗaruruwan mutane. Amma shugaban ƙasa bai tashi ya je ba, bai je ya jajanta mana ba. Duk da ya tura mataimakinsa, babu laifi, amma mataimakinsa mun san jiharsa ce, ko ba a tura shi ba sai ya je, in dai dan halal. Yadda shugaban ƙasa ya tashi ya je Filato, yanzu bai dace ya tashi ya je Maiduguri ba? Ka dawo Katsina, ka dawo Kaduna, ka dawo Kano, ina ne ba a kashe mutanenmu? Me yasa ba mu cancanci shugaban ƙasa ya tashi ya je ya jajanta mana ba? Ba mu gane ba. Muna tambaya, wai da gaske gwamnatin ta Muslim Muslim ne ko ta Kiristan Kiristan ne wai? Amma wallahi ban yi mamaki ba, kuma ban ji zafi 100% ba. Me dalili? Saboda gwamnoninmu su suka bayar da mu,